Na'am.
Na'am, ina jinka sosai.
Na'am.
Yanzu ana ji na?
Yanzu ana jinka, yanzu ana jinka. Wai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai an haske ne aka halice, aka ajiye wannan hasken nan wani shekaru, shi aka zo aka halice Annabi Adam. Shi Ubangiji baya ya halice Annabi Adam, wai shi sauko da shi ya bar manzo Allah cikin hasken nan. Amma manzo Allah ya girme Annabi Adam. Kuma wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi ne Ubangiji ya cire yayi sauran halittun suka ci amfani wannan abin. Ta wannan magana, magana ne da yake na bincike, kuma malamai ku kuke bincike sosai. Manzo Allah wani haske ne da yake an halice shi kafin a yi sauran halittu, ko dai a'a magana ba haka ba ne? Sheikh Sayyid Ahmed Imam Bauchi, bismillah, in ka sauke wani 10 minutes mun shige da wasu tambayoyi, a ya so mu zo daga baya mu ci gaba. Go ahead.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina jumlata mu akan kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A lalle dangane da wannan tambaya da ka bijirar da shi, in na fahimta tambayar ka, abun da ke gudawa, cin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wani haske ne wanda ya rigaya, ma'ana dai a kamar haske ne wanda kamar aka fara samu a ta fiskar halitta kenan. To da farko, kafin mu tafi kan wannan tambaya kai tsaye, akwai shimfiɗan da nake so in yi game da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa haske da kuma cewa farkon halitta, watan da kuma cewa hadisi da aka samu. Wata yan fahimci batun da nake faɗa, akwai hadisi wanda yake gwada cewa farkon halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko in ce hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan wannan haske da ake batu ɗin a ta fiskar farko, da kuma cewa Annabi haske, da kuma cewa akwai hadisi a kai. Da farko dai, na'am, an samu lalle hadisai da suka yi batu akan jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam haske, da kuma hadisai da suka yi batu akan jingina wannan haske zuwa ga shine farkon halitta. Sai dai abun da nake so mutane su fahimta, akwai maganganu na malamai akan waɗannan hadisai, wanda insha Allah sannu a hankali za mu yi batutuwan da idan mun natsu sosai za mu iya fahimtar mas'alar. To sai dai duk da malamai sun yi saɓani akan mas'alar, to abin da nake so mutane su buɗe kunnuwarsu don su fahimci mas'alar sosai. Fiska ta farko, abin da za mu fara ɗauka, cewa manzan Allah haske ne. Eh, ƙwarai da gaske manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne. Wannan za mu iya tabbatar da shi, ko da ke na fi so in fara batu akan hadisan, sai in faɗi matsayana akan hadisan kafin in zo kan batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne. Hadisi na farko wanda yake batu akan farkon halitta shine hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir dan Abdullah, wanda hadisi ne wanda yake da'ifi, ma'ana hadisi ne wanda bai inganta ba, duk da akwai waɗanda ma suke ganin hadisi ne maudu'i. Akwai bambancin cewa hadisi maudu'i da cewa hadisi da'ifi. Waɗanda su suna ganin hadisin maudu'i sun ce masa maudu'i ne saboda rakakatu alfazihi, ma'ana saboda lafuzan da hadisin ya kunsa akwai rakaka a ciki. Sai dai Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa wannan baya sa a ce hadisi maudu'i saboda kawai rakakatul alfaz, tunda akwai wato ingancin rawaito hadisi da ma'ana. Akan rawaito hadisi ma da ma'ana da wa'insu lafuza waɗanda suke saɓanin lafuzan da aka yi amfani da su, kawai in dai har ma'ana za ta tabbata, to za a iya ruwaya da ma'ana ɗin. To saboda haka wannan bisa zancen da Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani yayi anan, za mu fahimta cewa rakakatul alfaz kawai baya sa a ce hadisi maudu. Sannan abu na gaba, cewa hadisi da'ifi ne, eh, ƙwarai da gaske hadisi ne da'ifi, lura da wato mafqudun ne. Idan an ce mafqud, kusan hadisi ne wanda aka rasa. Kawai dai ana iya faɗan cewa an jingina hadisin ko an yi azumin hadisin zuwa ga Abdulrazak, ina nufin musannaf ta Abdulrazak, kamar yadda al-Imam al-Qastalani Ya jingina wannan hadisin zuwa ga wannan littafi ɗin, kuma ba shi kaɗai ba, akwai irin su Zarƙani wanda ya sharhan Almawahib na shi kansa Alƙastalanin, shi ma ya yi azwinsa, irin su Abdulmalik ya yi shi ma azwinsa. Akwai malamai da dama dai waɗanda suka yi azwin wannan zuwa ga wannan littafi na Musannaf ɗin. To wasu ganin cewa hadisi ne da aka rasa isnadinsa kai tsaye, to ba za su amunta da shi ba, duk da akwai waɗanda suna ganin cewa an samu juzu'un mafqud ɗin da ake batu, duk da har a yanzu ni bai tabbata mun ba ko bai bayyana mun kai tsaye ba, amma lallai akwai waɗanda suna ganin ana iya samu. To wallahu alam akan wannan, shi yasa ma nake cewa har a yanzu ban gama tantance matsalar cewa wannan hadisi kai tsaye ga inda ake iya samunsa da isnadinsa cikakke ba. To amma dai batun da nake faɗa shine tabbas malaman hadisi sun ambaci wannan hadisi, kuma suna jingina shi zuwa ga shi Musannaf ta Abdulrazak ɗin. To sai dai kawai abin da za mu ɗauka a ciki, wannan hadisin ya ambaci cewa farkon halitta shine haske manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To cewa farkon halitta haske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in mun ɗauke shi a babin da'ifi, to shi da'ifi akwai abubuwa da ake ɗauka a yi amfani da hadisi da'ifi. Idan mutum ya koma ɓangaren al'aqaid, ina nufin babin aƙida, kai tsaye hadisi da'ifi ba za a yi aiki da shi ba, ko akan abin da ya shafi hukunce-hukunce wajen halattawa ko haramtawa, ba za a yi amfani da hadisi da'ifi a wajen ba. Amma sai dai idan akwai abin da ya shafi ɓangaren alfada'il, wato akwai abubuwa na falala a ciki, to nan kuma hadisi da'ifi ma ana iya amfani da shi a wajen alfada'il da kuma abin da ya shafi at-targhib wa tarhib, ma'ana abin da ya shafi kwaɗaitarwa da tsawatarwa ko tsoratarwa, da abin da ya shafi ɓangaren sira, ina nufin almagazi, ko abin da ya shafi almagazi, ko in ce ɓangaren sira, ana amfani da hadisai da'ifai a wannan, kuma malamai kusan ma sun haɗu akan haka. Domin idan ka ce kusan sun haɗu akan haka, kusan ba su saba akan haka ba. So saboda haka, wato duk da kar in ce ba su saba ba, to ko da zaka samu saɓanin ba mai yawa ba, tunda gaskiyar magana mafi yawa malamai sun, ko da wanda suka saba ma, to su ma sun yi aiki da haka ɗin. Tunda galibi idan ka duba dukkan ɓangarori baki ɗaya suna amfani da hadisai da'ifai akan abun da ya shafi alfada'il ko at-targhib ko at-tarhib. Naga al-Imam Zahabi a cikin Alkaba'ir ɗinsa lokacin da ya ɗauko wannan hadisi da yake batu akan wanda yake wasa da sallah, da idan ya mutu a kabari za ta matse shi sai haƙarƙarin dama ta dawo hagu, hagu ta koma dama. Kaga wannan hadisi da'ifi ne, amma saboda hadisi ne da yake batu akan at-tarhib, tsoratarwa, wannan zai sa mutum ya ƙara kulawa da sallah, to kaga sai ya amfani da wannan hadisi din. To haka abin da ya shafi falala, yanzu misali abin da zan ɗauka a cikin wannan hadisi wanda ake batu cewa farkon halitta hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to zan ɗauki kalmar hasken sai in gano annabi haske ne a cikin hadisin. To kaga faɗin cewa annabi haske ne, kaga batu ne da yake ta fiskar ma'ana, sai ka ce hadisin wato akwai ma'ana, saboda haka sahihul ma'ana kenan ta wannan fiska ɗin. Mu aje ta fiskar farkon halitta kamar da nake faɗa, wannan sai na ƙara tantancewa ƙwarai da gaske, saboda akwai maganganu waɗanda suka yi ta'arud, wanda za a ce farkon halitta shine alƙalami, da hadisin da yake batu akan farkon halitta shine a ruwa, da hadisin da yake batu farkon halitta shine al'arshi, da hadisin da ya batu akan farkon halitta shine hankali, da ire-iren waɗannan, wanda kuma insha Allah idan muka zo za mu ga yadda malamai ko waɗanne yadda suka karkata da yadda malamai suka kakkasu wajen ganin farkon halitta gashi. Wasu su ce al'arshi, wasu su ce saboda dalilin hadisin al'arshi, wasu su ce a ruwa saboda dalilin hadisin ruwa, wasu su ce hasken manzon Allah saboda dalilin wannan hadisi da muke batu a kai, wasu su ce a hankali saboda wato zantuka da aka samu akan abun da ya shafi hankali. To shi yasa ma na ce wannan ban gama tantance shi sosai ba, amma insha Allah idan na gama tantancewa to zan yi batu mai nisan gaske. Amma cewa manzon Allah haske, wajen gano annabi haske ne, akwai nassi da yawa bayan wannan nassi, wanda ko da mutum zai ɗauki wannan fiska ta maudu'i ne, to ba zai yiwu nassin da za mu iya kawowa ya zama maudu'i ba. Ma'ana haka nan kuma idan mutum ya ce da'ifi ne, to abin da za mu kawo ba zai zama da'ifi ba. Misali kamar inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani, "Qad ja'akum minallahi nurun", wani irin haske ya zo muku, "wa kitabun mubin", da kuma littafi mabayyani. Wanne ne hasken da ake faɗa ya zo a nan? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga in wancan hadisin ya ambaci manzon Allah da haske, to wannan ayar ta ambaci Annabi da haske. Tabbatar da Annabi wa Annabi haske, wannan tabbataccen abu ne. So saboda haka kaga ta fiskar ma'ana sai mu ce lalle hadisin ta wannan fiska ya samu ma'ana. Ta fiskar abin da ya shafi farkon halitta sai mu ce ya samu ta'arud. Akwai wa'insu hadisai da suka bijiro wanda na ce insha Allah zan zo in tantance wannan kafin in zo in samu maukifi na akai. Amma batun cewa Annabi haske ne bani da tantama, saboda wannan ayar ta tabbata manzon Allah haske ne, wanda idan ka ɗauki tafsir na al-Imam Dabari, shi kansa lokacin da yake batu akan "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", nur din ya fassara ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka shi ma al-Imam al-Qurtubi ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka Shaukani, idan ka ɗauki Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, shi ma ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad. Idan ka ɗauki Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka idan ka ɗauki Alusi, ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad. Haka Wahidi a cikin tafsirinsa ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad. Haka a Jalalaini, ina nufin Alhafizu Suyuti, a cikin tafsirul Jalalaini ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka akwai Abu Ja'far a cikin Ma'anil Qur'an ya fassara wannan nur din da Annabi Muhammad. Za ga malaman tafsiri da dama sun fassara wannan kalmar nur din da Annabi Muhammad. Saboda haka ga kenan cewa manzo Allah haske kai tsaye, wannan ya samu nassi daga Qur'ani. Ma'ana ina nufi akwai nassin Qur'ani akai, akwai Alqur'ani, ba abu ne wanda zaka ce bai inganta ba. Saboda haka kai tsaye abu ne wanda ya tabbata, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa yana faɗa a wani waje, ya "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi", sai ya ce "wa sirajan munira". Kaga wannan ma aya ce ta Alqur'ani wanda aka jingina wa manzon Allah shi, wato fitila ne sannan mai haske. Ma'ana kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye haske ne. To idan muka koma wajen ma'ana ta haske din kuma, mun sani dama abin da ake nufi da haske shine abin da yake ketawa tsakaninka da duhu, sai ka ga abin da yake gabanka ko abin da ke bayanka ko abin da ke gefenka. So saboda haka shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiryar da mutane da yake zuwa ga shiriya, a nuna wa mutane hanya ta gaskiya, ɗora su akan tafarki na daidai. To kaga wannan din duka kamar yana haska wa mutane kenan, don haka ya zama haske. To saboda haka ala ayi halin a bisa wannan fiska shine abun da wato zan faɗa. Sannan abu na gaba, Mr. Fuad, abun da nake so in faɗa abu na gaba a game da wannan ɗin, dole mutane su zamto suna taka tsantsan. Wato faɗin cewa Allah yana batu kenan ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga haskensa. To wannan idan an faɗi haka, to za mu ɗauki ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, idan ana nufin ma'ana ta farko, watan ta fiska mai kyau, ba zai zama abun korewa ko mummunan abu ba. Amma idan ya zama ma'ana ta biyu ita ce ma'ana ta juzu'i, ta yanki, wato a ce wani ɓangare ne daga ɓangaren Allah, to wannan shine zai zama ilhadi, zai zama lallai ƙwarai da gaske kamar abu ne wanda ba za a jingina wa Allah wannan ba, kuma za a iya cewa eh, yayi kama da shirka. To amma idan ana nufin cewa kamar yadda Allah yake cewa "wa ruhun minhu", Annabi Isa ruhi ne daga Allah, to ba ana nufin Annabi Isa ɓangaren Allah ba ne, a'a, wani ruhi ne daga Allah. Wato kamar misali a ce halittan Allah dai, kamar yadda shi ma hasken sai a ce haske ne daga Allah, hasken Allah kenan. Wato kawai za a jingina hasken zuwa ga wani haske ne na Allah, ba ana nufin wani ɓangare ne na Allah ba. Saboda ai Allah kan laisa kamithlihi shay, ba abun da yake kama da Allah. Sannan Allah bayi da juzu, bayi da wani ɓangare. Shi Allah madaukakin sarki ba halitta ba ne, balle kuma a ce wani ɓangare na shi. So saboda haka idan akwai nufin cewa mutum zai nufi wannan hasken ya jingina shi wani sashi ko wani ɓangare ne daga Allah ko Allah, to wannan kan sabo ne ma babba. To amma idan yana nufin kawai a'a, wani halitta ne daga cikin halittun Allah shi wannan hasken, to wannan kuma kaga zai zama babu wani barna a cikinsa. To sai waɗanda suna ganin cewa to ya za a yi Annabi Adam ya riga Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sannan kuma a ce shine farkon halitta bayan Annabi Adam ya riga shi zuwa. To sai dai ‘yan uwa, abin da nake so mu gane wajen zuwa duniya da kuma halittu, wato cewa farkon halitta. To shi ma wannan mas'ala ce wanda za mu gani idan ka kore wannan ta fiskar ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To wa'incan hadisai da na yi ta kawowa, kamar yadda nake faɗa, mas'ala ce wanda nake so insha Allah sannu a hankali za mu zo mu warware ta yadda mutane za su fahimci mas'alar sosai. A cewa farkon halitta za a haɗa da cewa to Annabi Adam ya riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a ce kuma shine farko? To cin ana batu ne kawai akan halitta, a'a, ko ana batu akan har zuwa duniya? To idan muka ɗauki wannan ayar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa iz akhadha rabbuka min bani adama, sai ce min zuhurihim zurriyatahum, wa sai yake cewa wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Wato lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya fitar da wato zuriyar ɗan, wato ɗan Adam, ko ina nufin a zuriyar Adamu daga bayansa, sai Allah maɗaukakin sarki a cikin ayar yana cewa alastu bi rabbikum, ni ba ubangijinku bane? Ma'ana yana gaya wa mutane ni ba ubangijinku bane, sai mutanen suna cewa a kai ubangijinmu ne. To wai wannan ayar tana nufin cewa dukkan mu an taɓa yin haka da mu. To a ina aka yi haka da mu? Lokacin da aka yi haka da mu mun sani, za mu ce ba mu sani ba. To a wani yanayi ne ko a ina ne? To kaga wannan irin waɗannan abubuwa dole za mu lura. A wasu abubuwan ana iya sallama musu ba tare da dole sai ka fahimci komai da komai ba. Amma dai babban abu, kar a samu wani abu na wanda zai sa mutum ya shiga fiska ta sabo a cikinsa. Amma insha Allahu zan zo a hankali, a ranar da za mu zo mu yi cikakken bayani a kai, za mu fitar da mauƙifinmu mu kanmu akan abin da ya shafi mas'ala ɗin. To amma dai batun cewa farkon halitta, akwai ma hadisai daban-daban kuma da yadda ma malamai suka yi saɓani akan ma to menene farkon halitta ɗin. Da waɗanda suke cewa farkon halitta shine alƙalami, da waɗanda suke cewa farkon halitta shine al'arshi, da waɗanda suke cewa farkon halitta shine a hankali, da waɗanda suke cewa farkon halitta shine ruwa, da waɗanda suke cewa farkon halitta shine hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mr. Fuad, ina gani ban sani ba ko akwai wani tambaya a gaba bayan wannan.
Akwai.
Na'am.
Domin ka san Kibla FM dai wurin tambayoyi ne. Kuma
To babu laifi.
Na farko cikin magananka, a Sheikh wato Ahmed Imam Hafizakallah, na ji inda ka ce in ana nufin wato haske, kamar Ubangiji ya halice annabi cikin hasken shi. Ya ka ce ka yi wannan magana. To ban sani ba ko kai ka yarda da wannan magana ko dai kai kana cewa wasu ne suke faɗa haka.
Eh, ni abinda nake faɗa, idan wanda zai batu cewa wannan hasken da ake batu yana nufin juzu'i ne, ma'ana yanki ne daga Allah, to wannan bani tare da wannan, bani tare da wannan, bani tare da wannan. Amma idan yana nufin haske daga cikin halittun Allah, wato ba wai ɓangare ne na Allah ba, to wannan zai yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam ai dama haske ne, kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika wani haske ya zo muku da littafi mabayani kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani.
Very good. Domin kaga wurin ka clarify. Kaga abin da sa wato yan wamun da suke cikin wancan addini na Ahlul Kitab a wurin Christianity. Kaga su suna da fahimta kaman Ubangiji cikin imejin shi shi ya alice mutane. Ka gane? Shi yasa ne inda kai kuma inda ka ce ka fahimce shi haka ne, da shan da kai kan kai ka wurin su ku yi tare, domin sai ka ce kai ba ka tare da wannan. Ka gan ka sira domin su
Na'am. Mr. Fuad.
Na'am.
Wanda ya ɗauki wanda ya ɗauki ilhadi, ya ɗauki ilhadi.
Su suna da wannan abin nan, suna da wannan
Annabi Isa, da aka ce Annabi Isa ruhun minhu, rai ne daga gunsa. To kamar misali waɗanda sashin da suka zo suka mai da Annabi Isa Allah ko ɗan Allah, kaga irin wannan suka ɗauka ai.
Aha, gaskiya ne. To wurin nan ne, to muka ba wurin nan muka je gaba. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Wato gwani ne, na ce gwani ne, mutum ne da yake bai rowan ilimi. Gabanin in maka tambaya dai, bari mu doki wanga kira da sauri dai, mu duba abin da mai shi zai zo.
Haka ne. Ok, nan babu laifi insha Allah.
Na salamu alaikum, wa kira, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sunanka, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya taimake ku da maka da Bilyamin Albaki daga nan garin Kano.
To, dan wa Malam Binyamin daga Kano, ga ka tare da Sheikh As-Sayyid Imam Bauchi, yana jin kan Cable FM.
To, babu laifi.
Bismillah.
Watan wannan da Kibla da ku da shi din gaba da Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi.
A kabar gaba da ya faɗi fa huɗu, akwai wanda suke siniwa kabar gaba da ya faɗi.
Yawwa. Allah
Amma alhamdulillah. Amin, amin, amin.
To, babu laifi.
Wannan bawan Allah, wannan malamin ya yi bayani na ilimi sosai wanda duk mai ilimi sai ya fahimce sa.
Na'am. Na'am. Allah akbar.
Mu da ma babbar damuwar mu shine a cewa annabi juz'in Allah ne ko kuma ɓangare daga Ubangiji ko kuma zatin ɓangare daga cikin zatin Allah.
Na'am.
Mu da mun san annabi ai rahama ne, haske ne misali.
Na'am.
Haka ne.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara shi wannan malamin da Allah ya ƙara saka mashi da kare, ya ƙara tare da al'umma cewa wannan hadisin ga da yake nufi maganar Allah.
Amin ya Allah.
Abu na biyu, shi kanshi wannan malamin aiki ma haske ne a gare mu yanzu.
Amin, amin, amin. Hey, Sheikh Ahmad Imam kuma shi kuma cikin haske aka fito da shi.
Misali.
A yi magana dawa Dawa yi maganan nan ka clarify, kada a ji a yawo da shi a ce kai ka zo ka faɗi.
Allah.
Me kake nufi na wani irin haske?
Yawwa, shi ma haske ne, ya ilmantar da mu abin da mu sani ba. Kaga shi ma haske ne. Amma ba zati ko kuma wani abu da ɓangaren Allah.
Haka.
Mun fahimci da wannan haka yake.
Na'am.
Duk abin da ake da haske, ai ko kai yanzu mutum har kai ma haske ne ga al'umma, tunda yanzu gashi ka buɗe Kibla Ibn tana haska mana al'amari na rayuwa muna ganewa.
Haka ne.
Na gane sa definition haske nan ba batun allantaka ba ne, batun wani haske ne amfani.
Yawwa, su wa'ancan mutanen wanda suka ɗauki cewa annabi juz'i ne ko kuma fanni na Ubangiji subhanahu ta'ala, to gaskiya kuskure ne. Maganar wannan malamin ita ce magana ta gaskiya, hakikanin Allah. Gaskiya maganar Allah. Kuma muna ƙara godiya, Ubangiji Allah ya saka mashi alkhairi, kai ma Ubangiji Allah ya saka mashi alkhairi. Mu
Mun gode ƙwarai dan wanmu daga Kano, Malam Binyamin.
Amin. Amin.
Shi yasa Sheikh Sayyid, ka bari dan wan ya kara fahimta wai wato ka bambanta abin, an fahimci kan ba batun haske kamar cikin irin siffofin Allah ba ne.
Haka ne.
A'a, na Allah daban ne.
Gaskiya.
Wannan wai na wurin amfanuwar da yake kawo ma al'umma, da bayyanan shi ya kawo ma al'umma, wai hasken kenan, ya fahimce ka.
Haka ne. Gaskiya.
To kaga shi yasa a ta wannan ɓangaren nan gaskiya a ilimi ana fassara ilimi da wannan kalmar haske.
Haka ne.
Ka gane ko?
Haka ne.
Eh, ilimi shi ne ana wani lokaci sha ce to Allah ka nuna muna haske.
Gaskiya
Kaga wannan hasken nan da aka ce Allah ka nuna muna, ba fitila ake magana shi ba. Bi ma'ana ka gane ilimin abin da zai baka amsan abin da kake ya shige maka duhu. Ka gani? Shi yasa ta wannan kuma gaskiya na ka clarify.
Haka ne. Gaskiya.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr.
Wa alaikum salam.
Faruk.
Na gajiya?
Alhamdulillah, Bilal Abdulkadir Fema a Salafi daga Maiduguri.
Allah akbar. Badar kenan. Badar Bilal ma ya shigo filin dagan. Masha Allah. Ga Sheikh Sayyid yana jin ka, bismillah.
Na'am, Sheikh Asayid ya yi insafi a iya gwargwadon abubuwan da ya karantar, kuma ya yi adalci, ya ce bai gama research ba, saboda haka ba zai buɗe da abin ba.
Na'am.
Ya yi adalci.
A bai ce bai yi research ba kwata-kwata ba, wai yana ciki amma wani ɓangaren ya na'am.
Shi ne ce bai gama research ba, saboda haka ba zai buɗe da abin ba.
Very good.
A Adalcin da kuma ya sake yi, yake cewa ba juz'i ne na ɓangaren Allah ba.
Very good.
To dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko muna shi haske ne, kamar yadda wanda kolan nan ya sauka ya ce yanzu ba gashi nan ka zo ka kafa wannan gidan rediyo na Kibla FM, kana kawo malamai suna haska mutane. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yake. Allah maɗaukaki sarki ya turo shi ne, turo shi ne rahama ne a gare mu, shi ne ya haska mana, ya nuna mana hanyar zuwa aljanna. To kaga wannan haske ne kuma da littafi Alkur'ani Allah ya aiko shi, amma a ɗan adamtaka Sai shi ɗan adam ne, amma zuwan shi, turo shi da Allah ya shi ne shi haske. Ko ba haka ba?
Turowan shi da Allah ya yi da kuma amfanin da ake ci shine haske.
Very good. Shine hasken, shine hasken, amma ba tsantsan wai an ba haske ne na Allah ba.
A ba sai din ka ce haske ne na Allah, kaga wurin nan dai ka fara wasa da tauhidi kenan.
Yawa, an fara. To mutane so da dama su ne ba za su gane ba, suna cewa in aka ce haske, so suna danganawa ne zuwa juzi'i na Allah ba. To wannan shine kuskuren da muke faɗa. Kuma akwai masu aƙidan wahdatul wujud, su ne suke so tabbatar da wannan.
Domin ka in ka mun fahimce wannan maganan nan, Sheikh ya yi bayani wurin nan, ni da kaina wannan ɓangaren bayanin Sheikhin nan ya bar na fahimce wani angle ne maganan yake. Kaga ba shi kusa da batun allantaka ko wani hasken da yake shi Allah, no, wani abu ne da yake wato bayyanan nan da saƙon da ya bayyana ya kawo da kuma wannan, na'am.
Yawa, saƙon da ya dawo da shi, turowan shi din shine haske a gare mu.
Na'am.
Yau amma idan ana batun abun nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san yana da uwa, yana da uba, yana da uwa Amina, yana da uba Abdullahi. An san haifan shi aka kamar yadda ake haifan sauran mutane. Idan ta ɓangaren nan ne, su waɗanda suke cewa juzu'i ne na Allah, raddi ne gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haifan shi aka, yana da uwa, yana da uba.
A Sheka Sayyid ya gama aiki kenan, tun da yanzu dai kun gan ku yanzu ya gama aiki kenan, domin maganan da ya yi nan ya clarify wurin nan, ya clarify. Kuma kaga inda Sheka Sayyid ya sayan nan, wato in mutum ka getare wannan wurin ka te gaba, ka shiga hakkin Ubangiji, ka gani? Eh, ka shiga, domin yanzu ga inda ya sayan nan, kaga perfect na man kace da ka shiga cikin inuwa Ubangiji ga ka ce kamar irin hasken shi nan, irin shi aka dibe cikin aka yi ka, kaga ka kawo masala, domin mala'iku, aljannu da mutane ba wanda aka cire wani abu cikin Ubangiji aka yi da su da shi.
Babu, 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 babu.
Yasa wannan magana dai gaskiya inda a maganan ya kare kenan. Sai sa Malam Bilal da ka kiran nan, wukan da ka zo da ci filin daga, a Sheka Said ya gama aiki, tere shi gida. Ba fi da kai da wuka. Mun gode maka, Allah zaka da alheri. Mun gode. Eh, dan wa wato Sheka Sayyid, Allah saka da alheri. Kaga maganan nan kaman wato al'umma sun fahimci maganan nan da ka yi, kuma karatun da kajin sun gane. Ga wani danwa babban masoyin Cable FM, Malam Imaduddin Mikael, muna mishi fata alkhairi, Allah saka mishi da alkhairi. Mun gan supporting shi. Sheikh, muka sake dawowa, na san mun shiga cikin deeper a kawo bayanatin nan da kyau, amma kaga yanzu ma za in ka zo ina ce ka gama da maganan shi dai ka shiga da mu ta wurin halittu, ka gane?
Haka ne.
Domin wannan maganan ka zo ka gama da maganan nan duka, yanzu wani ya zo zai yi wani ka gama da maganan nan. Ni da kaina abin da na zata za mu zo mu wanga kai da ka kai wurin nan da ka faffasa abin nan, duk wanda in ya ji wannan bayani she bai karɓi ba, to me shi kamar yana so ya force ka karɓi na allantakan nan, kamar a shi ake nufi kenan, ka gane ko? Domin karara, karara ba shi ake nufi ba. Ce san mutum ya masa ya ce a wannan bai karɓi ba, to me shin nan zai zama matsala, shi zai samu matsala.
Wannan gaskiya
ne. Inda ka ajiye maganar nan, ni da gaskiya na gamsu kaman manzala sallallahu alaihi wasallam haske ne, amma ba hasken ubangijin da shi ya dibe cikin shi ya halice shi ba. Bayyana manzo Allah haske ne, domin bayyanan manzo Allah yau ka duba cikin ilimi, knowledge, a turance ma in za maka fassara, in za cire wato kalaman da za a yi amfani da su, za maka fassaran ilimi, kalmar ilimi, cikinsu akwai haske, light, ka gane ko? Wani Akwai light, ka gani wannan kuma kaga light da aka faɗi ga ayi magana haske, amma hasken da aka faɗi cikin wannan kalmar turanci nan ba an ce ka kunna fitila ba no, a ana batun ilimi ne, ilimi.
Ai haka ne.
Ka gane ko? Wani abu ne da yake ya bayyana, ka gani, sai ka ce, "Oh Allah, Allah ka nuna muna hasken wannan magana." Kaga magana ba san gaskiya abin ba. Ka gani? Amma yau inda ana batun wani haske daban ne, a sai ka kunna light kawai, amma kana kunna light ma kake addu'an. Ga ka kunna fitila ma kana ce, "Allah ka nuna muna haske mu gane wannan lamarin nan." Ashe wannan na haske na ilimi ne da manzo Allah ya zo da ya bayyana daga Makka da Madina. Da manzo Allah kafin ya bayyana wurin nan suna cikin duhu. Ka gane ko? Suna cikin duhu. Bayyanan shi nan kuma she suka gan haske. Ka gane ko? A ce kaga manzo Allah haske ne. Bayyanan shi na su suka gan haske. Menene haske nan? Ya zo musu da abin da ya fidda su cikin duhun nan. Ka gane? Suka bari wannan abin na sai sa manzo Allah nan shi bayyanan shi haske ne. Inda kuma duhu yake duka, in manzo Allah ya zo wurin nan, haske she bayyana wurin nan. Duhun she wasi. Duk da duhu yake, in manzo Allah ya zo wurin nan haske ne. Shi yasa yau dai gaskiya a Sheikh Sayyid, inda kana kusa da ni na yi ba da yanka ragon gasa maka taya kana ci kana sha yanzu ga. Don kayi bayani.
Mr. Fuad.
Kai bayani, domin yanda kai bayani nan ka ba manzo Allah hakkin shi, ka ba Allah azza wa jal hakkin shi.
Haka.
Ba ka doki hakkin Ubangiji ka ba annabi ba. Kaga manzo Allah kuma haka ya koyar. Yasa Allah saka maka da alheri. Mun dawo zuwa kiske domin akwai wani programin hidiman wato nuna ƙaunar manzo Allah gaban Sheikh Sayyid, domin kun san Sheikh Sayyid dai shi dai yana riƙe da maulidin shi dindindin. To kaga in ya gama wannan hidiman mun dawo mu zo mu ci gaba, mun sake muku details da.
Yawa, kuma yawa Mr. Fuad, abunda na dan manta da Allah da ke ina dan hidiman TikTok ɗin nan, wasu suna bibiya na ta wajen TikTok ɗin nan, to sai na samu matsala wanda suka yi hacking ɗinsa. Akwai wanda suke amfani da TikTok din yanzu suna damfaran ma mutane. To amma mun yi ƙoƙari mutane da Allah a yi nace a yi reporting, duk wanda suke following din mu akai su yi reporting din wannan inda Za ga mutane mai 36,000 ɗin nan, sai a yi reporting din kawai ya zama an rufe shi gaba ɗaya ma.
ba kai kake yi ba. To kaga kai kuma wannan in ka samu haske abin da ka kwaco abin ka, kaga haske kake jira yanzu. Haske.
Mr. Fuad, Mr.
Ya Allah, mun gode maka ya Allah. Allah ya sa an doki wani darasi cikin, domin sha'anin gaskiya ba daɗi, kaga wasu shi su doki abinka suna amfani da sunanka, suna yaudara, suna faɗin wani maganganu. Wani ma na nan ma she doki hotonka da account ka, she je yana fira da matan wani, yana wani abin da bai dace ba, sha ka ta kai ne. Ka gani?
Sai a ɗauka mutum ne, haka ne, gaskiya ne sosai ma sosai.
Wannan kiran ga a minti ɗaya kafin Shehu sallama. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Mr. Fuad.
Na'am, dan wa.
Sunana Muhammad Tajuddin Muhammad, ina kiranka daga nan Baghdad.
Masha Allah. Baghdad, garin nan, garin nan. Allah akbar. To dan wa, muna gaishe ka, welcome to Qibla FM. Sheikh Sayyid yana jin ka.
Yawwa. Ina gaishe da ku, ina gaishe da dakta.
Muna godiya, muna
godiya. To masha Allah.
Fatan alheri.
Amin, amin, amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske na wannan bayani da dakta ya yi.
Ya yi bayani gaskiya.
Kuma na gamsu da shi.
Alhamdulillah.
Ya tabbatar da abin da ake ta ƙoƙarin mutane su fahimta tun a baya. Yau ga shi duk wanda bai gamsu da wannan bayanin ba, bai kuma tsaya a wannan matsayin ba, to ya saba da abin da nassoshi da yawa suka zo da shi. Domin wannan hasken da ake magana na kai da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne na ilimi, to wannan abin shine yau da gobe ta tabbatar da shi. Kamar yadda Malam Fuad ka faɗa, hatta a ilimin zamani ma za ka ji ana faɗan shi, ilimi haske ne, wanda kuma duk wani ilimi Annabi shine ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Domin ko yanzu za ka ji Bature zai yi magana, za a ce, "Give us more light on Ka ƙara ba mu haske akan wannan abin.
Very good, very good.
Za a ce wani ya yi wata magana, sai a ce wane ya yi ƙarin haske game da wani abu da ya faru kaza. To wannan duk yana ƙara tabbatar da cewa ilimi haske ne. To duk wanda bai yarda da wannan ba, to ya saba. Amma ka yarda cewa wato hasken da ake nufi wani juzi'i na jikin Ubangiji shine hasken da ake magana a, to wannan shine ka saba wa tauhidi.
Amma maganan wannan haske na ilimi, to wannan abun Haka yake.
Duba, akwai wannan kalman. Bari dai mu ba wasu kuma wani kadan. Kaga cikin kalman Turanci mun ce kamar light. In ka duba ma, akwai wani kalma ma da yake ana amfani da shi, sha ce wai ka enlighten mutane. Ka gane ko? Enlightenment nan, ka duba ciki ma ka gan kaman ka cire kalmar light na ciki. Ka gane ko? Je ka duba wannan kalman. In aka ce wani ce ka Ka gani ce ta kalmar nan yana ciki.
Wannan haka yake. Enlighten, haskakawa kenan. Wannan abun yana ciki, haka ne.
Ka gani, amma
Duk wanda kaga ana ja in ja da shi ko yana cewa ba haka ba ne ba, to ko dai shi wanda yake cewa ba haka ɗin ba ne ba, ya ɗauki ma'anan ya canja ta, ko kuma shi wanda ya faɗi wancan maganan ɗin ya nufi wani abu ba wannan wanda ake magana a kai ba.
Eh, ce ka enlighten shi. Yes.
To amma wannan bayanin da aka yi yau an bambance wa mutane tsakanin wannan hasken da wannan hasken ake magana. To kuma wannan manhaji ne mai kyau wanda kowa ya kamata ya gamsu da shi.
Very good.
Wanda ya inkarin wannan abun, to gaskiya ya saba. Shi ma ya zo da wani abu ko na son zuciyan shi ko kuma na wani gurgun fahimta na shi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Eh, gaskiya Sheikh, kaman mutane ba su bar kai bacci. Salamu alaikum dan wa, ya sunanka?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad. Kwana da yawa.
Ah, muryan Sheikh, wato bawon Allah Imaduddin. Allah kiyaye shi.
Haka ne.
Allah kiyaye ka dan wa, Allah saka maka da alkhairi. Muna appreciate support. Mun gode, mun gode, mun gode. Gaskiya ne, gaskiya ne, muna nan tare.
Ina gaida bakonka.
Sheikh Said yana jin ka, yana godiya.
Masha
Ya bari abin ya ɗan shiga sauƙi.
Gaskiya ne.
Allah sarki.
Sosai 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 yanda ake tunanin wannan haske, bayani na fahimci sosai. To amma wani tambaya ɗaya nake da shi da shi.
Na'am.
Na'am.
Na, Sheikh, gaskiya yanzu karatu ya shiga, na fahimci haske dai kamar haske annabi haske ne, na'am, ba haske na cikin hasken Allah ba da aka halicce shi.
Haka.
To ina hukuncin wayanda ke ganin cewa abin da Allah ya halicce farko shine hasken annabi Muhammad? To wannan haske haske suke nufi?
Sallallahu alaihi
Shi irin wanga hasken mu ne da mu muke fahimta, ko su wani haske daban kuma su suke tunani?
Eh, to ai shine yawa, shine nake faɗa. Idan misali mutum yana nufin wani haske ne daga cikin hasken Allah, ba yana juzu'i na Allah ba, to wannan za a shigar da shi cikin saɓani na farkon halitta, kamar yadda wasu suka ce alƙalami shine farko, wasu suka ce al'arshi ita ce farko, suka ce ruwa shine farko. So saboda haka idan mutum ba yana nufin ta juzu'in ba, to wannan kaga da sauƙi, amma idan mutum yana nufin ta juzu'in, to ya shigar da ilhadi a ciki.
Wato a taƙaice dai ba hasken annabi Muhammad aka halitta farko kenan ba.
Eh, shine nake faɗa, mas'ala ce wannan ta saɓani, mas'ala ce ta saɓani. Eh, mas'ala ce ta saɓani wanda na ce ban gama tantance mas'alar in samu maukifi a kai ba.
Eh, amma a Sheikh, akwai wani hadisi da na taba ji inda manzo Allah ya nuna kaman between kafin annabi Adam, wato lokacin yana tsakanin ya samu ya soma huci da sauran shi yana exist. Na taba ji wannan hadisin da.
Eh, bainar ruhi, ina hadisin, duk da hadisin gaskiya hadisi ne mai rauni.
Mai rauni, amma shi kawai ne abin, amma inda yana da rauni To babu wani kuma, domin duk lokacin da ka ji ana gadaman.
hadisi ne mai rauni. Yawa, dama kamar yadda nake faɗa, akwai hadisai waɗanda suke masu rauni, malamai yadda suke yi, idan akwai cikin hadisin waɗansu lafuza waɗanda suka yi muwafaka da ingatattun waɗansu hadisai, to sukan ɗauki waɗannan lafuza da suka yi muwafaka da ingantattun hadisan, waɗanda kuma suka saba da ingantattun hadisan sai su ajiye su, sai ya zama kaga ɓangaren hadisin akwai abun da za a iya ɗauka, a ɓangaren sa akwai abun da za a iya ajiyewa saboda shi bai samu muwafaka ba. Wataƙila Mr. Fuad ya
Na gane akwai wasu mutane kuma suna kan cewa wai manzo Allah An halice shi da haske ne. Kaga wannan kuma ya kamata su sani, Ubangiji ya ce dan Adam duka da kasa aka halice shi. Kaga wurin kuma suna kuskure. Annabi Adam da annabawan duka da kasa ne.
Na Na fahimci wannan batu din gaskiya.
Ka gane?
Na fahimci batun, shi yasa ai na ga maka fahimtar da wasu suka je suka jingina.
Kana da ja kan wannan kamar manzo Allah kuma da kasa aka halice shi kamar yadda aka halice sauran annabawa?
A'a, ni kawai ina tare da cewa inna khalaqnal insana min nutfatin. Wato mun halicci mutum daga gudan mani kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Ai kafin a zo kan manin nan, wannan magana da nake maka tambayan yana zuwa kafin manin. An manin nan cikin ɗaki ake yi. Mata da namiji ne.
To
Ni kuma yadda nake maka magana, ina maka magana ne kafin mani.
Annabi Adam kenan.
Na'am, dukka halittu mutane.
Nace annabi Adam kenan khalaqahu min turabin.
Eh, to Allah ya ce halittu mutane dai wai da kasa ya halice su. To mutanen nan da aka ce da kasa aka halice su, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ciki ko da abin da shi?
To, ni ka san kamar abinda idan misali ban samu nassi kai tsaye da ya ce har da annabi, amma tun da watakila in ana batu kan halitta duka, to kaga ba za ka cire wani ba sai an samu nassin da ta cire shi. To tun da misali kaga kamar waɗanda za su zo su faɗi haka za su ce to ai kamar wannan nassin ga wanda suka aminta da wannan nassi da ya ce a awwalu ma khalaqallahu nura Muhammadin, farkon abun da Allah ya halitta shine haskensa, sannan sai su ɗauko wa'incan hadisai da watakila ma wato hadisai ne masu rauni kuma su kafa hujja da su akan abun da suke tafiya akai. Sai dai abun da nake faɗa kullum, idan akwai nassi tabbatacce ƙaɗi'in nassi, musamman Qur'ani ya tabbatar da cewa ga yadda mas'alar take, to kuma wancan hadisai sai ana cewa masu rauni ne, to a irin wa'annan gurbi musamman kuma wani abun ma ya shafi babin aƙida, to mutane gaskiya su yi taka tsantsan wajen dawowa kan abun da nassi ƙati'i ya tabbatar kamar Alƙur'ani din, kamar yadda na faɗa.
To Alkur'ani, wani halittu ne Ubangiji ya ce da haske ya halice su? Alkur'ani.
Shine nake faɗa, a cikin Alkur'ani ba wani abun da na karanta cewa da haske in banda mala'iku.
Very good. Ce sa kan mala'iku dai mun san, amma mutum ba inda Qur'ani ya ce an halice shi da haske ce da kasa, ko ba haka ba?
Eh, wannan shine.
To ka gani, ce sa maganan ya fito kenan. Mun gode maka. Allah saka da alheri.
Eh, babu laifi.
Malam Imaduddin. Mun gode maka ƙwarai. Allah saka maka da alheri. Eh, Malam Imaduddin.
To Allah ya samu dace, barakallahu fikum. Wa alaikum salam.
To Shaikh, ina ce with that, ka da yake mun zo mu yi cikakken tattaunawa. Amma yanzu haka ka duki wani minti ɗaya biyu ka yi muna magana na ƙarshe, ya so in Allah kawo mu mu ci gaba. Bismillah, Sheikh Said Ahmed Imam Bauchi, bismillah.
To alhamdulillah, abinda dai kawai zan rufe da shi, ina ɗan ƙara fayyace wa mutane da Allah su kula. Wato da gaske ne haƙoƙin Allah daban, haƙoƙin manzon Allah daban, dole akwai bambanci. A koda kuwa za ka ga akwai wata aro daga cikin sifofi na Allah da aka bawa annabi ko aka bawa halittu, to ba wannan tana nufin daidai da na Allah ba ne. Domin shi Allah tun lokacin da ka ce ƙul huwallahu ahad, shi Allah ɗaya ne, to babu fa wanda kuma ya zo na biyunsa, shi kaɗai ɗin ne wato a cikin sifofinsa. Idan ka ɗauki kamar rahmaniya ta Allah, Allah shi kaɗai ne a cikin wannan sifa. Idan ka ɗauki rahimiyya sa, shi kaɗai ne. Idan ya ɗauki rahmaniya sai ya bawa ma'aiki, to wannan rahmaniya da ya bawa ma'aiki ɗin tana aiki gwargwadon yadda shi annabin yake a wajensa. Amma ba za ka ce da wanda yake da na Allah da na annabin ka ce duka ɗaya ba. Watakila saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya sifanta manzo Allah cewa da rahama, misali kamar yadda manzo Allah yake cewa ana rahmatu muhdatin, ni rahama ne kyauta. To wannan ba shi zai bayu kuma ka ce wannan rahaman tun da shi ma an kira shi da rahama a wajen, to rahamarsa da cewa Allah rahama to duka ɗaya ne, wannan kuskure ne. Wato Allah shi kaɗai ne a sifofinsa, sannan shi kaɗai ne a suna, shi kaɗai ne a cikin kome.
Ma'ana laisa kamithlihi shay, ba wani abu da yake kama da Allah. So saboda haka da Allah mu riƙa kulawa da haka din. Akwai abun da wani lokaci muke kallo kar wataƙila, na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana batun halittu to shi kadai ne a cikin halitta. Daidai yake idan ka ce ba kamar Annabi a halitta, to nan ma ka gama. Amma lokacin kana batu akan halitta ne, saboda in ana batu akan halittu to ba a kawo kuma Allah, saboda shi Allah daban ne. So in ana batu akan Allah ba a kawo batun halittu. Halittu daban, Allah daban. Shi Allah shi da alkhaliqu, shine mai halitta. Su kuma waɗannan almakhluqatu ko su ne waɗanda aka halitta. So saboda haka dukkan wata sifa da ta shafi Allah, to Allah shi kaɗai ne akan wannan sifa, babu wanda zai musharaka da shi akan wannan. Idan kuma ya ɗauka ya ba wani aro, to yanda take aiki akan wannan ɗin tana aiki ne gwargwadon yadda shi bawan yake a wajen Allah, amma ba yana gwada kuma shi kenan ta zama kamar na Allah ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da ilhadi, yake haifar da wuce gona da iri, yake haifar da abubuwa da yawa da ya gaskiya. Saboda haka mutane ai ƙoƙari a kula ƙwarai da gaske, haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzanni daban, haƙƙin kuma waɗanda suke ƙasa, kowa da darajansa da wanda Allah ne kuma ya bada waɗannan darajoji baki ɗaya. Waɗannan su ne kawai zantukan da nake so in isar da su a daidai wannan lokaci, Mustapha.
Mun gode maka, Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba. Mun gode maka. Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, kun ji magana ko Sheikh ya zo ya yi adalci kuma ya.